Rahotanni na nuni da cewa wata gobara ta tashi a fadar masarautar Kano ta Ƙofar Kudu da ke Gidan Rumfa da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na 16 ke zama. Binciken 'yan sanda ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a daren jiya Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. Har yanzu dai ba a tabbatar da musabbabin afkuwar tashin gobarar ba, wanda ta babbake guda cikin fadar Sarkin Kano da ke Ƙofar Kudu. Wata majiya ta ce ɗaya daga cikin babbar fadar da ke Ƙofar Kudu inda sarkin ke zama a duk ranar Litinin ta samu matsala sosai. Fadar Ƙofar Kudu ce, ka san fadar tana da mashiga daga ciki, yayin da babbar ƙofar daga gaba take waje. An buɗe makullin ƙofar da ƙarfi, abin da ake zargi shi ne wasu ne suka shiga suka kunna wutar suka kulle ƙofar. Majiyar ta ce an lalata gadon sarauta, na'urorin sanyaya iska da sauran kayayyaki masu daraja a cikin fadar. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na Hukumar Kashe Gobara ta Jihar Kano Saminu Yusuf Abdullahi, ya ce rundunar ba ta da labarin faruwar lamarin domin babu wani kira dangane da afkuwar lamarin a duk wata cibiya ta hukumar. Sai dai a wata sanarwa da shugaban ma'aikatan fadar Sarkin Kano Munir Sunusi Bayero Ɗan Buram Kano ya fitar ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ce a ranar Asabar 13 ga watan Yuli 2024 da safe gobara ta tashi a farfajiyar wajen fadar Mai Martaba da ke Ƙofar Kudu. Abin farin ciki ba a samu asarar rai ba kuma ɓarnar da gobarar ta yi ba ta da yawa. Fadar tana ɗaukar dukkan matakan da suka dace don tabbatar da tsaron fadar da mazauna cikinta, muna kuma binciken musabbabin tashin gobarar tare da ɗaukar matakin kare afkuwar irin hakan a nan gaba. Rahotanni daga rundunar 'yan sanda a Kano sun bayyana cewa an gano yadda aka lalata makullin shiga fadar na baya amma ana ci gaba da gudanar da cikakken bincike kan faruwar lamarin.